صلى الله عليه وعلى آله وسلم ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake kaddara haɗuwanmu a wannan gari na Gazawa, a wannan masallaci na Alhaji Mani rahimahullahu ta'ala, a wannan rana ta Litinin, wanda lokaci ne wanda muke gabatar da takaitaccen darasi ga iyayenmu mata, wanda kuma idan ban manta ba muna bayani kan wani littafi na ainihin ɗaya daga cikin manya-manyan malaman duniyar musulunci a yau, wanda ya raɗa ma sunan Tarbiyatul Aulad, ma'ana tarbiyyar yara. To mun ɗauko bayani wancan zaman, mun tsaya kan hukuncin idan an aihi yaro a mai kiran sallah da iƙama a kunne. Muka ga cewa nan wurin malam ya kawo, amma muka kawo maganganun malamai kan hadisan, ingancinsu ko rashin ingancinsu. Wannan matashin mun yi ta a wancan zama. A ƙarshe muka gano cewa hadisan na maganganun malamai ba su tabbata ba na kiran sallah da iƙama. At-tahnik duka mun yi bayani a wancan zaman. A yau abin da ya mamu saura mu dasa raɗa ma yaro suna. Ya addini ya aje wajen a sa ma yaro suna? Sa ma yaro suna, malamai suka ce ana sa ma yaro suna ta hanyoyi guda uku. Ko dai a raɗa mai suna ranar da aka aihe shi, ko kuma bayan kwana 3, ko kuma bayan kwana 7, ba sati ɗaya ba, kwana 7. Don mu muna ɗaukar sati, ba sati ba. Kenan ana iya radda aka haihi yaron a raɗa mai suna, kamar yadda mu yanzu ai ana aihuwar yaron dole a raɗa mai suna inda ka je likita ka cika abin nan ɗin shi. Ko kuma bayan kwana 3. A nan muna zancen sa suna, ba muna zancen yanka ba ko biki ko ta dahi ita ma a mata zubi, ba zancen zubin nata muke ba, a zancen shi yara a sa mai suna ɗin. Ko rana aihuwa, ko rana ta 3, ko rana ta 7. Idan muka ɗauka raɗa mai suna ranar aihuwa, wannan akwai dalilai waɗanda za su iya su ƙarfafa wannan maganar. Suka ce idan muka kalli na Maryamu lokacin da mahaifiyarta ta aihe ta, siyaƙin ayar da Allah ya ba mu labari sai ta ce, Allah yake cewa falamma wada'ataha qalat rabbi inni wada'atuha untha. Yayin da ta aihi diyar tata, ita mahaifiyar Nana Maryam, tana aihuwar Nana Maryam sai ta ce Allah, ni na aife ta mace, walaysa zakaru kal unsa, namiji ba zai zamanto daidai da mace ba. Sai ta ce wa inni sammaituha Maryama, na raɗa mata sunan Maryamu. Suka ce wannan aya tana nuna lokacin da ta aihe ta, kenan kaga a ranar ta raɗa mata sunan Maryamu. Haka suka ce idan muka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka aihuwa mai ɗa Ibrahim, kawai da sahi annabi yake ba sahabbai labari, ya ce jiya da daddare an aihuwa mana yaro, fasammaituhu bismi abi Ibrahim, na raɗa mai sunan babana Annabi Ibrahim. Yana nihin Annabi Ibrahim inda Allah ya ce millata abikum Ibrahim. Shi ma da malamai suka ce a ranar ne. Kuma a hadisan da suka gabata, hadisin Asma'u da ya Abubakar mata Az-Zubair ibn al-Awwam, mun ga cewa lokacin da ta aihu an zo da yaron wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tamna dabinan nan ya ɗiga mai, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raɗa mai suna Abdullahi, shi ma a ranar da ainihin aka aihe ya. Haka hadisin Abu Musa al-Ash'ari.
Shi ma lokacin da aka aihon mai yaro, a ranar ya ɗauko yaron ya kama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai wancan abin na attahnik, sannan annabi ya raɗa mai suna da Ibrahim. To wannan dalilai ne da malamai ke cewa ana iya a raɗa suna rana. Tana aihuwa sai a ce mu sunan yaron, sai ta hwai. Tana aihuwa mahaifin ya hwai, an riga an rana aihuwa. In ba a sa ranar aihuwa ba, sai mu bari bayan aihuwar yaron da kwana 3. To amma wannan bayan aihuwar yaro da kwana 3, malamai suka ce wannan kawai ishihadi ne na malamai. Malamai ne suka yi ishihadi, suke ganin cewa bayan kwana 3 ana iya a raɗa mashi ainihin suna. In ba a yi wannan ba, sai rana ta bakwai. To nan ne nake son kamun mu zo zancen aƙiƙa, zancen biki da zubi da foyandi na ranar biki ɗin. A musulunci rana ta bakwai ake kallo, ba sati ba. Kamar yadda na ce, ba a kallon sati. Misali, mace ta aihu ran landi, sai a ce biki kuma landi zai faɗuwa, saboda mu muna ɗaukar sati, ba muna ɗaukar kwanakai ba. Shi kuma musulunci kwanakai ya ce, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kullu mauludin murtahanun bi aqiqatihi tuzbaha lahu yawma sabi'ihi. Annabi ya ce a rana ta bakwai. Kamar yadda in mun zo wajen abin da za a yanka ma yaro din, ɗiya mace mi za a yanka mata, namiji, mun ga wannan mas'alar. To kwana 7 ake kallo, ba sati ba. Don haka in za a maki zubi ranar bikin ki, kawai ki ƙirga rana ta bakwai, ba sati ba. Shine musulunci. Eh, a zuba mata rana ta bakwai. Abin da za ki la'akari da shi nan wurin shine, duk matar da ta ayu kamar rana ta faɗi, to wannan ranar da muke ciki ta ayu. Amma duk matar da ta aihu bayan rana ta faɗi, to yinin gobe ne ta aihu. Domin a musulunci daga rana ta faɗi an shiga yinin gobe. Misali, yanzu ga munan wurin bai huce mamu ainihin disettar ce za ta yi. Yanzu rana ba ta faɗi ba, wace rana muke yanzu? Landi muke. To duk matar da ta aihu yanzu ta aihu landi. Amma matar da bata aihu ba sai da rana ta faɗi, ta aihu mardi. Shine a musulunci. Shi bature shine ya raba, in an kai 0 r an shiga yinin gobe, in ba a kai 0 r ba ana yanzu wajen bature landi muke. Shi bature ko 23 lundi ake, amma daga 0 r ta yi wajen bature an shiga mardi. To shi musulunci ba haka ba ne. Musulunci rana ta faɗi an shiga yinin gobe, rana ba ta faɗi ba, ba a shiga yinin gobe ba. Yanzu muƙaddara yanzu mace sai ta ayu lundi, ta ayu, yaushe bikinta zai kamawa? Lahadi. Shine kwana na bakwai. In maka ɗauka lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche ne rana ta bakwai. Amma duk matar da ta aihu bayan rana ta faɗi, yanzu yau muna lundi, ba ta aihu ba sai bayan magarba, ta haihu wace rana? Talata ta aihu. Kenan bikinta zai kama Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin. Wannan shine lissafin da za mu kullum mu riƙe ma'auni. In rana ta faɗi an shiga yinin gobe, in rana ba ta faɗi ba, ba a shiga yinin gobe ba. To a nan dai abin da nake son ba gano, kwana na bakwai ake kallo a shari'a. In ma rice ɗin za a ci, a sa ta ta faɗo rana ta bakwai, sai a je a cika taro. Amma wannan da muke kaiwa sati ba shine addini ya ce ba. Addini ba sati ya ce ba, cewa ya kwana ainihin 7. To a nan wajen raɗa ma yaro suna, to yana da kyau mu yi dogon lissafi wajen raɗa suna. Galibi ba mu cika damuwa da ma'anar suna ba, kawai dai a labta suna. Shi kau suna mai kyau addu'a ce ga yaro. Masunan yarinya an haita sunanta Aisha, fata ce ta ƙwarai. Masunan yaron sunan ya Muhammad, fata ne na ƙwarai. Yana da kyau mu yi la'akari da irin wannan sunaye. Kawai ka a bar yare da sunaye kawai ga sunan wurin, irin suna kwarra da ko wani ɗan liti, wata lantana, ga sunan. Akwai wata da aka ce sunanta Laza. Kalla innaha Laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla, wutar jahannama. Saboda kawai yana an ga aya aya, wani suna suna wanda bako bakon suna, kawai bari a ɗauko a labta. Akwai wani da na ji shi ma sunan ya saya kulu, saya kulu, da sannu zai faɗa. To mi zai faɗa? Muna jiran ya faɗa abin da zai faɗa. Shine ma'anar saya kulu. Ban san daga bakara suka ɗauko ta ba. Saya kulu sufaha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. A galibi musamman mata, kun yi son ku kawo wani suna wanda babu shi, wanda za ku kawo kallo. Ita sai ka ji wani suna a ɗan debo can, a ɗan yi wani Rafael Rafael hakan ga wani Rawayi, wani Adamsa Adamsa haka, wani gada shirin. Ita dai so take abin Larabci Larabci, Turanci Turanci, Gobarci Gobarci haka dai. Sai ta haɗa ita dai. Da ya ce mu Gobarci, ai in aka ce Larabci an ce Gobarci, duk mu ne. To a taƙaice dai mu nemi suna mai kyau, shine addini. Kuma raɗa suna ya danganta daga ƙabila zuwa ƙabila, daga gida zuwa gida, daga fami zuwa fami. Mahaifi yana da haƙƙin ya raɗa suna, ke ma kina da haƙƙin ki raɗa suna. Mace ce take zaune tare da mijinta, suna da juna biyu, ita da shi sai su yarjejeniya wa zai sa suna, ni za na sawa, ke za ka sa. Tun kamun a yi sai ya zama to kina da sunan da kyan aji, ko namiji ko mace. Amma galibi yanzu za ka ga sai mace ta aihu lokacin ne ake baƙar sunaye. Mana da Allah a turo mana sunaye masu daɗi, ba masu ma'ana ba, masu daɗi. Ita so take aka faɗi a ce kai wanga suna sai ku ta ce zuwa makarantar namu wasa ne. To ba wannan ake so, so ake sunan yana da ma'ana kawai, ba sai kin ba kanki wahala can ba. Muhammad, Musa, Isa, Abubakar, Umar, Usman, Ali, ga sunan sunaye masu kyau. Abdullahi, Abdulrahman, Abdul, ga sunan ki ta sawa. To idan mai gida ya ce shi zai sa suna, ba matsala, ka abin ya zama tashin hankali. Idan kuma ke ma kina neman alfarma, kina aiki ne muke ce to kaga da yan macen ga guda yanzu Allah ya bani mace, ni za na raɗa suna, ba matsala. In Selina za ki sa, in ma wace ce can dai, ke dai ki nemi ma'ana mai kyau. In kuma ya zamanto a'a, ta iya wata fami din shi wannan mai gidan naki mahaifin yana da rai, su kuma al'adar su mahaifin su ke sa suna. To a irin wannan lokacin sai ke bashi ma'ana dai. Galibi sai kaga wata fami ana samun matsala wajen raɗa suna. Wannan abin kai ya zama matsala. Ke za ki sawa, shi za ya sawa, a'a, kamar yadda yanzu sai a yi wani ya ce malam zaɓen mai suna, ya halatta. Inda ga yanzu dan Abu Musa al-Ash'ari manzo Allah ya raɗa mai suna wa Ibrahim, dan Asma'u ɗiya Abubakar, dan Az-Zubair ibn al-Awwam wa ya raɗa mai suna? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raɗa mai Abdullahi. Wannan duk wanda mutum yayi yayi, amma dai ka abin ya zama to abin ainihin tashin hankali. To yana daga cikin haƙƙin da 'ya'ya suke da su akan iyayensu, kyautata masa sa masu suna. Ka a sa ma yaron sunan da in aka tashi akwai matsala. A nemi suna mai kyau a raɗa mai sunan da bai ba kowa wahala ba, zai ba tsohi wahala ba, ba sunan da za a zo a shirkita ma'anar ba. A baya suna mai kyau. Wannan haƙƙi ne da 'ya'ya suke da shi akan 'ya'yanmu, akan mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innakum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum. Gobe kiyama za a kira kowace da sunanta. Kaga yanzu ba yiwa a zo gaban Allah a kira wani Muhammad, wani Musa, wani Isa, wani Abubakar, wani, ana yi ta kira. Mutane sun sa sunayen annaba, salihan bayi sun sa, kawai sai a zo da wani suna haka ba daɗi haka. Ana kiran sunan duk sai mun jiyo mun kalle shi mu ce waye da irin wannan sunan. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku san wani irin suna za ku raɗa ma 'ya'yanku, domin gobe kiyama za a kiran ku da sunayenku. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya ce wa asma'i aba'ikum, kuma za a kiran ku da sunayen iyayenku. Kenan wance diyan wance, ba wance diyan wane ba, da sunayen mu za a kira mu. Kuma wannan shine adalci. Ɗa a danganta shi ga baban shi, ɗiya a danganta ta ga babanta. Amma yanzu Bature da ya juya daga ta yi aure sai ta tashi daga sunan baba, sai a shahe sunan baban, madam wance wance, sannan can baban bawan Allah a laƙamo shi bayan point virgule, sai baban nata. Sunanta Maryam, sunan babanta Musa, sunan babanta mijinta Ibrahim.
Madam Ibrahim Maryam Musa. Kaga shi Musa ɗin ba Allah can bayan fuwan birgila ya zo. Wannan rashin adalci ne, yana daga cikin iya shegen bature. Sunanki kawai a barki Maryam Musa, kawai Maryam Musa. Wani Madam Maryam Musa, in kika gaba can Maryam Musa Madam Ibrahim, shikenan. Amma shi Ibrahim din sai da ta yi haƙura 32 ya ganta. Yanzu shi Musan da kamun ta zo yake kula da mamma, kuma a ce an shaye shi, shi ya zama to ɗosana shi ne aka yi. To a taƙaice dai za a kira mutum da sunan shi da sunan baban shi a gobe kiyama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to dan haka ku kyautata sunayenku. Shi ma mahaifin ya sa mai suna mai kyau, shi ma in ya zo ya sa mai sunan ya mai kyau, sai kaga suna yana da kyau. Na tabbatar duk wanda yake sunan ya wani, a ce sunan shi Muhammad, sunan baban ya Musa, aka zo aka ce Muhammad Musa a gobe kiyama ba zai ji nauyi ba, kuma mahaifin ba zai ji cewa yayi abin da ba daidai ba. To amma in ɗauko wani suna wanda babu shi in sa a kira ɗan, ni da kaina sai na ji kaina ya mani barkeke hakan ga. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu yi la'akari. Kaga wannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a kira mu gobe kiyama da sunayen iyayenmu. Kaga wannan me yake nuna mamu? Za a kira mu da sunayen iyayenmu. Wannan sai yake nuna cewa ashe wancan ya sha bamban da wata magana, duk da za ka ga kamar Imamu Zamakhshari shi yana ganin cewa a gobe kiyama kowane yaro za a kira shi da sunan mamashi. Ya ce da Allah yake cewa yau mana du'u kulla unasin bi imamihim, ranar da za mu kiran dukkan mutane da shugabanninsu. Shi yana ganin cewa a za a kiran mutane ne da sunan mammasu, sunana Muhammad, sunan mahaifi Ibrahim, sunan mahaifiya Khadija, sai a ce Muhammad Khadija, ba Muhammad Ibrahim ba. Haka wannan fahimtar Zamakhshari ce. Amma kaga wannan hadisin ya tunkuɗe wacce. Yana ganin wai yake cewa saboda fadala Hassan da Husainin ƴaƴan na Fatima, yana ganin Fatima a matsayinta 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a danganta ɗiyanta zuwa gare ta yahi a danganta su zuwa ga babansu. Ya ce abu na gaba kuma wai dan kaɗan zina ya ji kunya, in aka kira wane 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 shi baya da uba, a wannan shegen ai shine uban shi. Ɗan wa aka ce? Ɗan shege. Waye shegen? Shi uban naya. Shi ba shi ne shege ba, uban ne shege. Kenan in wanda ya mai aika aika ga sunan shi ya yi lalata da mahaifiya har aka samu da sunan shi za a kiran shi. A taƙaice dai, tsakani da Allah mu nemi suna mai kyau, kan mu damu da cewa wai sai na nemi suna, musamman mata. In Allah ya arzuta ta da ɗiya mace, ta jima tana neman ɗiya mace bata samu ba, sai kaga sai ta yi ta binciken wani suna, a nemo mata zamanin sahabbai akwai wani suna mai kyau, in aka bata kaza ta ce ai ko ina akwai shi. Ana kawo wani suna wanda babu shi sai ta ce ya mata. To ba sa sunan ba wanda babu shi shine matsala, ya zamanto yana da ma'ana mai kyau. In yana da ma'ana mai kyau babu wata matsala. A so da yawa kamar yadda Ummu na Aisha take cewa manzo Allah yana canza masa sahabbai suna. Idan sahabi ya zo baya da suna mai kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan canza wannan sunan da wani suna. To mu ma a yau da mutum zai zo ya musulunta yana da suna wanda ma'anar ya bata da kyau, ya halatta mu canza mai suna. Amma canza sunan da za a yi babu zance a ce sai an yanka rago ba a yanka mai ba, ko ga da za a canza sai an yanka rago, babu wannan. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza masa sahabbai suna da dama, amma ba a ji ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yanka. Misali, a Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf yana daga cikin sunan ya kamun zuwa musulunci a jahiliya Abdul Ka'aba. Idan aka ce Abdul Ka'aba, bawan Ka'aba. To Ka'aba ita kau bawa gare ta? Ba ta da bawa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya canza mai suna, sai aka maida shi wa Abdurrahman. Kaga Abdul Ka'aba ti bawan Ka'aba. Ka'aba ita ma ina take ta ga wanda za a mata bauta? Kaga kenan waye ake mabauta? Allah. Sai manzo Allah ya maida mai suna Abdurrahman. Kama Abu Huraira. Abu Huraira suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya rada mai suna Abdurrahman. Da sunan ya kaman ya musulunta Abdushams, bawan rana. Rana ita ina take da bawa? Haka Abu Huraira ya ce sunan ya kaman zuwan musulunci Abdushams. Kamar da ya tabbata cikin Mustadrakul Hakim, Abu Huraira yake ba mu labarin me yasa ake ce mai Abu Huraira.
Yake cewa kuntu ar'a ghanaman liqaumi, ina kiwon dabbobin mutane na. Irin yanzu mutanen mu suna hita kiwon dabbobi da sahi, a basu dabbobi su tai da su daji, da yamma su dawo. To su ma a wancan lokacin suna kiwo. Abu Hurairah ya ce na ɗauki dabbobi na tai da su daji, fa wajadtu aulada hirratin wahashiyya, sai na je daji na iske musaddawa ta aihu ta bar 'yan ɗiyanta ƙanana, ɗiyan musoshi ta tahiyarta. Abu Hurairah yana zuwa ya iske ɗiyan musoshi in yau in yau in yau, ya ga kuma mahaifiyarsu ba ta ne, ya tausaya musu. Ya ce fa akhadtuha wa ja'altuha fi kummi, sai na ɗauki waɗannan ɗiyan musa ɗin sai na sa su cikin jakata. Ko da ya je ya gama kiwo sai ya dawo. Yana dawowa ya ce ko da ya tunkaro mutanen garin sai ake tashin kukan musa cikin ɗan burgaman shi ko cikin jakashi, in yau in yau in yau. Aka ce ma Abu Huraira, ma haza ya Abdushams? Kun ga kenan sunan ya Abdushams. Meye wannan muke ji ya kai Abdushams? Sai ya ce hazihi auladu hirratin wa hashiyatin wajadtuha, wannan ɗiyan musaddawa ce na gani na ɗauko na kawo maku. Suka ce kenan kai ka zama Abu Huraira. Ya ce falazimatni ba'adu, daga nan ne ake ce mashi Abu Huraira. Kenan wannan kisa daga Abu Huraira ta nuna mamu sunan ya kamo musulunci wa Abdushams. Amma da ya musulunta sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza, ya tada shi daga Abdushams ya kawo yawa Abdurrahman. Kenan kaga Abdurrahman ya hi faɗin ma'ana. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tasammu bismil anbiya, ku sa ma ɗiyanku suna annabawa. Ki sa ma ɗanki suna Muhammad, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Ilyas, Idris, ga sunan Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Yunus, Hud, Isa, ga sunan. Annabi ya ce ku sa ma 'ya'yanku suna annabawa. Wannan kuma ba wai gare mu ba mu musulmi, hatta Banu Isra'il. Banu Isra'ilawa kamun zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna sa ma 'ya'yansu ɗiyan, suna sa ma 'ya'yansu suna annabawa. Ga yanan mun gani cikin kissar na Maryam, ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau. Sai suka ce ukhtu Harun, ya ke ƴar uwa Harun. Anan ba wai annabi Harun ba wanda yayi zamani da annabi Musa, ko mu ce annabi Harun dan uwan annabi Musa, yaya ga annabi Musa, a'a, nan wani Haruna ne daban. Kenan wannan sai nuna min ashe har Banu Isra'ila suna sa ma 'ya'yansu ɗayan annabawa. Mu ma yanzu ba lai, domin abin da ya kamata mu gano, suna ga yaro addu'a ce. Yanzu ina da ɗaya na sa mata Maryam, kamar ina addu'a ne Allah ya sa ta zama kamar Nana Maryam. Ina da ɗa sai na sa mai suna Abubakar, kamar ina addu'a ne Allah ya sa ya zamanto Abubakar. Ko in nemi wani malami sai in ga cewa in sa sunan ya wannan kamar addu'a ce. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tasammau bi bismil anbiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ahabbul asma'i ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman. Duk cikin sunaye sunan da Allah ya so Abdullahi da Abdurrahman. Waɗanda sunayen guda biyu Allah ya san su. Ɗanki ki sa mai Abdullahi, in aka yi Abdurrahman, in kika ga dama ki ƙara Abdullahi ƙarami, Abdullahi na tsakiya, Abdullahi na ƙarshe, Abdullahi na farko, Abdullahi na biyu, Abdullahi na uku, ki tai duk wannan ya halatta. Akwai wanda yana iya riƙe. Yanzu Umar ibn al-Khattab yana da ɗaya, yana da Abdurrahman babba, yana da Abdurrahman ƙarami, yana da kaza, saboda sunayen na burge su, ba lai. Muhammad, Muhammad, Muhammad ba lai. Musa, Musa, Musa ba lai. Na wani malami da naje yana ba da labarin wani sunan Musa ke burge shi. Aka aihon mai ɗa na farko namiji Musa, na biyu Musa, na uku Musa, can aka yi mace, ya ce yana nan dai Musa. Aka ce mace Musa, ya ce Musanya. Shi kenan ta zama Musanya. Eh, ba dai sunan Musa ya hito ba, Musanya kenan na macen Musa kenan. To a taƙaice dai manzo Allah ya ce sunayen da Allah ya so Abdullahi. Shi yasa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kai cikin 'ya'yan shi akwai Abdullah. Na biyu, za mu ga galibi magabata in muna bin tarihin malamai sai ka ji an ce wane wane, sai a ce Abdullahi dan baban Abdullahi, baban Abdullahi. Aisha ma ai alkunyar da ake mata mamman Abdullahi. To sunan Abdullahi yana da kyau. Annabi ya ce sunayen da Allah ya so Abdullahi da Abdurrahman. Kenan in kina son ki dace da sunayen da Allah ya so, cikin ɗiyanki a samu Abdullahi, kuma cikin ɗiyanki a samu Abdurrahman. Ki ba mai gida shawara, shi ma ya yi shawara ya sa. Annabi ya ce waɗanga sunayen su Allah ya so.
Kenan inda Allah yana son sunayen, kenan ɗiyanmu suna ɗauke da wani abu da Allah yake so. Kenan kin ga Allah zai taimaka ma ɗiyanki, sai kiga sun yi rayuwa mai kyau. Ba na man cewa Sheikh Salih ibn Usaimin, shi da ya karanta wannan hadisin haka ya ta samu ɗiyan shi. Ana mai aihuwar yaro ya sa mai Abdullahi, aka ƙara aihuwar mai yaro ya sa Abdurrahman, aka ƙara aihuwar mai yaro ya sa Abdurrahim. Aka ce me yasa? Ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi kaga Allah, sai ya sa Abdullahi. Arrahmani kun ga Arrahmani, ya sa Abdurrahman. Arrahim ga sunan Arrahim, ya sa ainihin Abdurrahim. Ya ce ya haɗa basmala gidan shi. To kaga wannan addu'a ce da fata. To yana da kyau mu yi la'akari da wannan. Wa asdaquha Harisun wa Hammam. Annabi ya ce sunan da yahi zama sunan gaskiya, yahi dacewa da ma'ana mai kyau, shine in sa ma ɗana Haris ko in sa ma ɗana Hammam. Haris kamar mai nemuwa, mai faɗi ka tashi. Hammam mai ɗauka abubuwa da mahimmanci. To kaga wannan duka su addu'a ce. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa aqbahuha, mafi munin suna, Harbun wa Murra. Mutum ya sa ma ɗan shi suna Harb. Harb shine yaki, Murra ɗaci, wahala. Annabi ya ce waɗanda sunan suna da muni. To wannan duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai son wannan. Wata rana wani balaraban ƙauye ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce mai masu muka mi sunan ka bawan Allah? Sai ya ce Hazanu, bakin ciki. Shine sunan shi, abinda baban shi ya sa mai kenan, bakin ciki da bacin rai, shine sunan shi. In kika armai ma kin armu bakin ciki. Dan yanzu kawai wani yazo yana son ki ya sallamo gidanku, da Allah an ba matsala ina son sunanka, sunana kike son, sunana yana da wahala wani. Kuma ki ce je t'aime, haba, ai ba zancen soyayya. To ku duba wannan sahabi, sahabi ne, amma wannan sunan, sunan da iyayen ya suka sa mai ne, saboda su a jahiliya ba su cika la'akari da ma'ana ba. To mu kuma ga ma'anar suna ta sha bamban da abin da addini ya zo da shi. Ana zamna, annabi sallallahu alaihi wasallam yana zamna, sai a ce mai Hazanu, kai bakin ciki, ya ce oui, présent. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai canza wannan suna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai a'a, bal anta Sahal, kai ba bakin ciki bane, ba hazan, kai mai sauƙi ne, sauƙi. Ɗauke daga hazan ka dawo sahal, sauƙi. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala. Sai ce manzon Allah a'a, ni ba zan canza sunan da babana ya raɗa mana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi, liberté totale gare shi. Shi da shawara ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi, domin suna mai kyau yana daga cikin alfa'alul hasan. Bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da kan ya hazana din yake cewa ina ma na karɓi shawarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na canza suna. Yace ga yanan bakin cikin yana bina da ni da zuri'ata da cikin bacin rai muke. Yace ina ma ya karɓi shawarar manzo Allah. Ku duba suna yadda ya zama wani maladi contagious, ya tashi daga gare ya dosa nama ɗiyan, ya dosa nama shikokin ya, wanda har Ata ibn Rabah yake cewa shi yana daga cikin zuri'arsu. Ata ibn Rabah yake cewa wannan bakin cikin bai gushe ba, yana nan cikin kabilanmu dalilin wancan sunan na wancan dattijan. To duk abin da ya biyo ta baya duka suna cikin kuncin rayuwa. To shi yasa suna mai kyau yana da ma'ana mai kyau. Kuma suna ba wai za ki kallon suna ba kawai kaza kaza, a'a, ya zamanto akwai wani abu. Wata ɗin ita yanzu wata bata ƙi ba, ta aka hida yanzu yau yau ɗin nan ta naɗa mai cani, ita tunanin yau aka gaya maki tun da aka yi Nijar ɗin ba yanzu bane canin ya ɗale, an taɓa wani cani kamun wannan. To ba wannan ake kallo ba. Eh, Aisha nan ba Abdurrahman bane ba, sai ki sa kuma dan kin sa cani in ma'ana mai kyau ce, cana ɗanki lahiya launi. Amma dai abin da ake so ki san miye yasa kika sa wannan abu, shine kawai magana. Yanzu misali, ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labarin ba cikin yaran da suka yi magana cikin tsumman goyo ba? Annabi ya ce wata mata tana riƙe da ɗanta tana shayarwa, sai wani mutum ya huce cikin alfahari da kayan ni'ima da kaza, mai kuɗi mai kaza. Kawai ko da ta ga yanayin sai ta ce Allah ka sa ɗana ya zama kamar wannan ɗan. Ya saki nono ya ce ba amin ba.
Kuma aka zo wata mata ta huce, ana bugunta, ana dukata, ana shegiya, mazinaciya, ta yi zina. Ta ɗago kan ya ta ce, "Allah kakka sa ɗana ya zama irin wannan yaron." Ya ɗago kan ya ce, "Allah ya sa in zama kamar ta." Shi wancan da aka wuce da take tunanin ga kuɗi, ga kaza, ga kaza, eh, Allah ya mai ya baya duniya, ya baya kaza, amma ba tsoron Allah a rayuwarta. Kenan in ɗanki ya zama irin ya samu duniya amma baya da imani. Ita kuma wagga da ya ce ɗan ya ce Allah ya sa a baya irin ta, ita kuma abin da ke da kwai wannan wata baiwa Allah ce aka makagen kawai ta yi zina, mummuna ce a fifa kaman ma kawai sharri ne da kage aka mata aka ce ta yi zina. Irin yadda yanzu mutanen mu daga an gama mace da hijabi tana zuwa makaranta sai a ce malam kabar banza, a ce matan nan ai wannan cikin hijabin na ai sun yi kowa sun kuma mugun abu. Kin yi bayani gaban Allah, ina kika ga sun kuma mugun abu? Kin yi bayani gaban Allah, ba kin haɗi ba su suka yi kowa ko a cikin littafi a cikin hijabin nan nasu duk munafikai ne. Kin yi bayani gaban Allah, munahinci mi suka maki? Ai wajen Allah za a je za a yi bayani. To a dunkule dai mu lura da suna abu ne wanda yake ainihin yana da ainihin muhimmanci. Sai malamai suka ce kuma suna in ya zamanto cikin ya akwai tsarkakewa ƙwarai, shi ma malamai na nisanta ya. Nan mummunan suna wanda yake da ma'ana mara kyau, ɗaya ɓangaren kuma ma'anarya mai kyau ce amma kamar akwai tsarkaka ƙwarai, to malamai nisanta shi suke. Kama Shaikhul Islam Ibn Taymiyya, ana ce mai Shaikhul Islam, bai san wannan sunan saboda tsarkakewa ta yi yawa. Kama Imamul Baghawi ana mai taken Muhis Sunna, bai san wannan sunan wanda ya kira ya sunna, ya ce shi ina ba su sanya. Ibn Usaimin wata rana ya zo za ya gabatar da lacca, wanda za ya gabatar da shi sai ya ce ga mu da babban malami, bijimin malami. Ya ce a gyara wannan magana ta ka ga ku dai ga almajiri. To duk suna in ya kumshi tsarkakewa ƙwarai, to shari'a tana ɗan taka tsantsan da shi. Shi ya yi sauƙi da wancan, wancan shi mummuna, wanga kuma kamar kana mai da kanka cewa kai ga kanan kai ne dodo uban imani, ke ce mai imani. To wannan shari'a tana ɗan nisan tayya. A matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zainab, da sunan Tabarra, kamar mai gabatar da aikin alkhairi, mai gabatar da aikin alkhairi. Kaga wannan sunan ya yi tsarkake ta yi yawa ciki. To kuma duk lokacin da ake faɗa mata hakan, kamar sunan kamar tana kamar ana yabo ne gare ta, da kuma ana kururuta ta, ana taɗa ta, ana tila mata ƙasa. Kuma ga ta mace, ka san mace ita aka taɗa ta akwai matsala, musamman 'yar gajera. Wai ita gajera ka san akwai san kwambo da san taɗawa. To shi ne in ana faɗin wannan abin, amma banda na gazawa, eh, banda 'yan gazawa. To shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya canza mata suna, manzo Allah ya sa mata Zainab. Ku duba matar shi, hatta ya girma ta zo, hatta ya aure, kamun ta zo gidan manzo Allah ta yi aure wani gida, amma tana zuwa gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga sunanta annabi ya canza mai doshi Zainab. Shikenan aka zauna lafiya. Ba don wancan sunan yana da mummunan ma'ana ba, sai dai kamar akwai tsarkake, akwai kururuta mutum ƙwarai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza shi. To wannan duka za mu ga yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi ainihin la'akari da su idan muka zo wajen ainihin sa suna. Umar Ibn al-Khattab wata rana ya haɗu da wani mutum, sai ya ce mai masmuka, sai ya ce jamratun, garwashi. Shine sunan shi, garwashi. Man san turaren wuta za a yi ba ko me za a yi, garwashi. Umar ya ce garwashi taɓe jam. Masmu abik, to sunan babanka ba? Ya ce Shihab, irin harshen wuta, sunan baban shi. Umar ya ce daga ina? Ya ce daga alharka, gobara. A'a, abin ya ba Umar mamaki. To ina ne gidanku? Ina ne gidanku? Ya ce baharatin nar, kamar tsakiyar wuta. A'a. Umar ya ce to gidanka ina ne? Ya ce bizati laza, can wajen laza. Duk sunayen mutane. Umar ya ce tahi, kai kam ka kona gidanka, Wanga sunaye ka ƙona gidanka. Kuma wannan mutumin yana zuwa iska gidan nashi ya ƙone kurmumus, ya yi gobara gida. Ka duba wanga suna, ina ma'ana mai kyau? Garwashi wuta, harshen wuta, kaza, ana zancen galas, sanyi, AC. To wannan yana da kyau ya zamanto ainihin mu ainihin la'akari da irin waɗanga sunayen. Galibi iyaye ba ku la'akari. Wata kuma kawai ita 'yar duniya ce, ta iya babbar waya, kawai sai ta hau sama intanet, kawai sai tana nemo sunaye. Abu ne mai kyau. Kawai daga ta ji wani suna suna kawai ya ɗan burge ta, kawai sai ta ɗauko, malami ke ma'anar kaza. To wannan ma mai sauƙi mai tambaya. Wata a'a, sai ta gwabza sunan sannan a kasa ya za a yi. Ba a jima ba wani bawan Allah ya kira ni, wai ya shiga YouTube ya ga ana wani tiyatar na Laraba waye waye, a wani wai sunan ya wai Shatrambus, wai yana tambaya ta muke ma'anar Shatrambus. Ya kawo wani abu mai abin nan. Akwai wani ɗaya daga cikin 'yan uwa da shi ma ya ɗan yi karatu, da aka mai aihuwa sai yake ba da shawarar wani yaro zai sa ma wani yaron shi suna. Wai ce ai akwai wani mawaƙi da ya ji ana ce mai Ka'aka ibn Sa'sa, don haka ɗan ya Ka'aka ibn Sa'sa. Ya ce kai na zaka da wanga suna yanzu kai ita likita ɗan wurin da za a bada ma ya isa Ka'aka to ibn Sa'sa. To shi an ce Ka'aka ɗan Sa'sa kenan, shine Ka'aka baban ya Sa'sa. Yanzu kai duka zaka haɗewa kai Ka'aka ibn Sa'sa. To a taƙaice lokaci ya matso, abin da ke da kwai wajen suna yana da kyau a yi taka tsantsan wajen suna. Kamar suna addu'a ce da fata, kamar kina ma ɗanki addu'a ne, kina ma ɗiyarki addu'a ne da fata ta gari. Sai ki nemi suna mai kyau. Sunan wani malami za ki nema, sunan wani cikin magabata, sahabbai, cikin sunayen annabawa. Mace ce kika samu, ki diba cikin matan sahabbai, ki duba kaza. Duk sunan da za ki sa ya zamanto kakkiyar ki sa ma ɗiyarki suna, sai kin san tarihin sunan kuma me ke ma'anar shi. Ba sai an sa ba kuma ki zo neman ma'ana. A kaman a sa sai ya zamanto ainihin. Yanzu akwai sunaye da yawa, ba ni sa in ba da misali don kai in yi ɓanna, waɗanda duk mun samu 'ya'yanmu ba su da ma'ana mai kyau, amma dai a yi alukunkun a ƙyale haka nan. A wa ni ku bar ni in koma Maraɗi lahiya. A taƙaice dai, tsakani da Allah, raɗa suna mu ɗauki mataki. In ni za ni sawa, nemi suna mai kyau. In mai gida za ya sa, nemi suna mai kyau. Kuma yanzu alhamdulillah ga ci gaban nan, ko baki san komai ba kika shiga yanar gizo ɗin nan kika aika sunaye na musulunci masu kyau, za a baki. Kuma aka baki suna sai an baki ma'anayya, in yana da tarihi a musulunci sai an baki. Sai ki duba ki gani, ki gani. In kina so ga sunaye na wurin cikin Alkur'ani, kina iya ki ɗauko sunaye ga sunan cikin Alkur'ani, ki zo ki kawo, ki sa ma ɗaya ke wanda duka fata ne. Wata Firdausu Firdausu, wata to wata Jamila Jamila, wata Tasnim, wata Salsabil, wata kinga ga ma'anan mai daɗi kuma ga su ma'ana mai daɗi. Yanzu musunanta Tasnim, kin ga Tasnim abu ne mai daɗi, abu ne na aljanna. Salsabil, kin ga abu ne mai daɗi, kaza gashi nan. Amma kaga wannan ya yi daɗi da in zo in ce sayaqulu, ya yi daɗi da wani shatrambus. Musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ya haɗa al'ummar musulmai akan littafin Allah da bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ban san ba in akwai tambaya ko an rubuto, ga sunan amso can baya.